أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci wanda za mu ci gaba da darasinmu a cikin zamantakewa. Wato muna nan akan bayani akan abubuwa da suka shafi rayuwa ta yau da gobe a cikin al'umma. Wato yana daga cikin abin da mutum za shi kula da shi shine a rayuwar shi, wato a kowane lokaci duk abubuwan da yake na rayuwa shine wato ya riƙa sauƙaƙar da al'amurra, ya riƙa bin abubuwa a hankali, ya riƙa bin su cikin sauƙi, kada ya riƙa tsanantawa da kuma tilasta ma kanshi abin da baya iyawa. Shi yasa a nan wurin hatta a ɓangaren ibada, wannan ana magana a abin da ya shafi rayuwar mutum, hatta a ibada Allah ya sauƙaƙa komai a cikin ibada, saboda ya nuna muku cewa addini mai sauƙi ne. Shi yasa komai sai Allah ya sauƙaƙa shi, bai tsananta mu bayan shi cewa dole sai sun yi abin da ba su iyawa ba. To tun da ya zamo ibada an sauƙaƙa maka ita, tun daga sallah zuwa azumi zuwa zakka zuwa hajji, duk aka kawo abubuwa masu sauƙi a cikin wannan rukunai guda biyar na musulunci. Rukunai guda huɗu wanda ake yin su a aikace, kamar sallah da azumi da zakka da hajji, duka kowane zaka ga akwai sauƙi a ciki, babu inda aka tsananta maka. Inda ka iya ka yi abu wato gwargwadon ikonka, wanda ba ka iya ba za a ce dole sai ka yi shi ba, a shari'a kenan. Kuma abubuwa da suke na addini na ibada. To na ta ga abin da yake na al'ada ne ko na yayi ne, za ku tsananta ma kawunan ku ko ku tilasta ma kawunan ku abin da Allah bai tilasta muku ba. Shi yasa a nan wurin a wani hadisi da aka rawaito shi cewa akwai wata mata ta kasance tana yawan ibada a lokacin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, saboda tsananin yawan sallar ta a cikin dare har ta kai tana yin sallar da ta yi ƙarhinta har ba ta iya tsayuwa, ta gaji da tsayuwar sallah. To saboda ta samu damar yin sallah sai ta ɗaura igiya ga bango ga ɗaki, sai ta zo ta riƙa igiyar saboda ta samu ta tsayu tana sallah, saboda ta matsa ma kanta dole sai ta sallah, dole ta kasa, amma don ta samu wato tsayuwa sai ta ɗaura igiya, ta kama igiyar ta tsaya tana sallah, ta sa kanta abin da ya yi ƙarhinta. To sai labari ya kai ga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, sai Annabi ya ce cewa ai wannan abun da kuke yi wato ba shine abin da aka hiso ba. Allah baya gajiya da baku lada matuƙar ba ku kasa abin da kuke yi ba. Bi ma'ana idan ba ku tilasta ma kanku ba kuka yi abin da ya yi ƙarfin ku, Allah ba zai kasa baku lada ba. Kai gwargwadon iko abin da kake iyawa sai Allah ya baka lada komai karamcin shi. Kada kai abin da ya yi ƙarfin ka fara yi kuma ka bari, to kaga wannan lada ka sai ta kace. Amma idan kai abin da kake da ƙarfi kake da iko akan shi, ka ɗore kana yi koda kaɗan ne, misali kullum da dare ka yi nafila raka'a biyu kaɗai cikin sauƙi ka yi ka gama, ya hika ce za ka yi 12 kuma ka yi su a wahalce kuma ka kasa ɗorewa, in ka yi yau gobe ba kai, ko kuma ka yi kwana biyu ba kai. Amma ka riƙa biyu kullum ma ya yi maka sauƙi da ka ɗora da yawa ka kasa. To sai ce Allah ba zai daina ba ku lada ba matuƙar ba ku kasa ba, wato ba ku tilasta ma kanku abin da ya yi ƙarfin ku ba. Da haka dai ku riƙa abu bakin gwargwadon ikon ku sai Allah ba ku lada akai komi ƙaramcin shi. Abin da ka yi iko ka yi shi a gwargwadon ikon ka kenan.